أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjid Mumtaz da ke nan Gwargomari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Juma'a 17 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 20 ga watan tara miladiya ta 2024. Karatun littafin Al-Adabul Mufrad na Imam Al-Bukhari, za mu tashi hadisi na 506 insha Allah. Imam Al-Bukhari ya ce haddathana Muhammad bin Salam qala haddathana Makhlad ibn Jurayj qala akhbarani Ata ya ba Ibn Jurayj labari cewa annahu ra'a Umma Zufar. Ata yake cewa ya ga Umma Zufar tilkal mar'atu, ya ce waccan matar ya ganta tawilatan sauda'a, ya ce mace ce doguwa kuma baka, ala sullamil ka'abati, akan dandamalin ɗakin Allah madaukakin sarki. Mazufar ita ce matar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata albishir da aljanna, wadda mun karanta hadisi satin da ya wuce. Mata ce wadda ta kawo kukanta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya manzan Allah, ni mace wadda usra'u, ina yin farfadiya, idan na faɗi kuma tsaraici na yakan bayyana. Tace ya manzan Allah, ka roƙan min Allah madaukin sarki in daina farfadiyan nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce in shi'ti sabarti walakil janna, in kin so ki yi haƙuri ki juriya, sakamakon wannan farfadiyan na gidan aljanna ne. Wa in shi'ti, idan kuma kin so da autullaha, zan miki addu'a din an yi afiyaki, Allah ya baki lafiya, amma kuma aljanna fa babu garanti, sai dai ki fafutuka ta wani waje. Qalat tace asbir, tace ya manzon Allah na ji zan yi haƙuri, zan yi haƙuri. Tace amma ya manzon Allah, roƙan mun Allah idan na faɗi sanadiyan farfaɗiya in daina yin tsaraici, in daina yin tsirara, al'aura ta kada take bayyana. Ba macen da za ta so al'aurar take bayyana, ko namiji ma bai so ba, haka ma mace. To shine Allah yake cewa ya ga wannan matar da muka yi magana ta a bayan muzufur ɗin nan, cewa mace ce doguwa baka, ya ganta akan dandamalin ɗakin Allah madaukakin sarki, dandamalin ɗakin Ka'aba kina matakala da ake tattakawa a je zuwa inda zaka shiga ƙofar ɗakin Allah mai da alfarma. A wata riwaya da ke cikin Bukhari yake cewa ya ganta ta riƙe wannan baƙin yari da ake lulluɓe ɗakin Allah madaukakin sarki da shi, ya ga ta riƙe wannan ɗakin tana addu'a. A wata riwaya malamai suka ce ya ganta ne a zaune akan wannan matattakalan shiga ɗakin Ka'aba. Al-Bazzar yake cewa ta roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata wannan addu'ar ne saboda tsare mutuncinta. Lokacin da idan bayan hankalinta ya dawo jikinta kuma sai ta fahimci cewa a faɗuwar da ta yi wasu daga cikin mutane sun ga al'aurarta, to hankalinta yana tashi, saboda ba macen da za ta so a ce mutane sun taru a kanta saboda halin ta fada an ga al'aurar ta bayyana a lokacin da hankalinta baya jikinta, ba za ta so da hankalinta a ce mutane suna ganin al'aurarta ba. To da haka sai ta roƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata addu'a. Annabi mata addu'a, tana farfaɗi amma kuma dai ba ta yin tsirara. Qala ya ce akhbarani Abdullah ibn Abi Mulaika.
Ibn Jurayj yake cewa Abdullah ibn Abi Mulaika ya bashi labari, Al-Qasima akhbarahu, Al-Qasim ibn Muhammad tabi'i ya bashi labari, anna Aisha ta akhbaratu, Nana Aisha ta bashi labari, annan Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa ma asabal mu'mina min shaukatin, babu wata kaya da za ta soki mumini, fama fawqaha, ko abin da yake sama da kaya, fa huwa kaffaratun. Manzo Allah ya ce face wannan ciwon da kaji, wannan zafin da ka ya zama kaffara na wasu sashin zunubanka. Kaya ka taka, allura ce ta soke ka, fil ne ya soke ka, tuntuɓe kai, in dai wani abu ya bige ka wadda baka ji daɗi ba lokacin da ya same ka, ka ji raɗi a jiya, ka ji zafi, kafara ce na zunubanka, duk ƙanƙantarsa kuma duk girmansa. A Imam Tahawi yake cewa Allah maɗaukin sarki zai kankare maka wani sashin zunubanka ne gwargwadon irin zafin da ka ji a jikinka. Idan ya zanto zafin da ka ji ya yawaita, to kafara zunubanka za ta yawaita. Idan yanto zafin ya zama kaɗan, kafara zunubanka za zama kaɗan. Da haka gwargwadon iya zafin da ka ji, gwargwadon iya kafararka. Dan ba za ka yi tunanin cewa mutum ne yana aiki sai guduma ta ƙwace a hannunsa ta bigi wani a kai, a kankare masa zunubai da kai da ɗan dutse ya faɗo ma kan farcenka, ka ji ɗan ɗol hakan na, ai ka san kafara kuma, tunda zafin da kuka ji daban. Da gwargwadon alam, gwargwadon ciwon da ka ji, gwargwadon kafararka. Sannan a nan Tahawi yake cewa akwai ta bishara da za mu duba da Allah ya mana, ma yusibul mu'min, aka ce babu wani abin da zai samu mumini, wanda yake na maka darajan ka daure ka zan mumini. Ya za ka gane cewa yanzu kai mumini ne? Annabi sallallahu alaihi wa Imam Ahmad ya faɗa mana cewa duk lokacin da ka ga yanzu ƙarfin imaninka ya kai, idan ka tuno kyawun ayyukan da kawa Ubangiji sai ka ji ka ji daɗi a ranka. Idan ka tuno munanan ayyuka ji sun ƙona ma rai, sun baƙanta ma rai, da nufin ba za ka ƙare ba, za ka sake ba, ranar ma tsotsi ne sa kai, to ka kai matsayin mumini. Idan baka jin wannan, ka tuno aikin alkhairi baka jin daɗi a ranka ba da kai, ka tuno wani zunubi da kai baka ji zafi a ranka ba, kai har yanzu kana matsayin musulmi ne, baka kai matsayin mumini ba tukunna. Daka wannan wata alfarma ce, wata daraja ce mai girma da Allah maɗaukin sarki yawa wanda ya kai matsayin zama mumini. Sannan da Allah maɗauki da nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko da ƙaya mutum ya taka, galibi abin da muka fi sani shine ƙaya dai a gangan jiki take samun mutum. Ƙaya ta soke ka imma a ƙafa, imma ta soke ka a hannu, imma ta soke ka a ina, to ƙaya dai a gangan jikin ɗan adam take samun sa. To sai yake cewa ba wai sai zafin da mutum ya ji na gangan jikinsa ne kaɗai yake samun kafara ba. Yace har ma al'alamul qalbiyya, zafin da mutum yake ji a zuciyarsa. Ɗanka ya ɓata ma rai, ka ji ranka ya ɓaci. Matarka ta ɓata ma rai, ka ji ranka ya ɓaci. Ƙaninka ya ɓata ma rai, ka ji ranka ya ɓaci. Abokanan zamanka su ɓata ma rai, ka ji ranka ya ɓaci. Wannan ɓacin rai da kake ji a cikin zuciyarka ma, shi ma kana samun kafarar zanubanka. Daka da jin zafi da kai a gangan jikinka, da jin zafi da kai a zuciyarka, duk yana zanto maka kafara. Ruwayar Ibn Mas'ud ta tabbatar da wannan. Manzo Allah yake cewa ma min muslimin, babu wani musulmin da yusibuhu adhan, wani abu na cutarwa ya same shi. Nan kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bambance cewa sai kaya ba, balantana ka ce iya gangan jiki, sai manzo Allah ya ce illa hatallahu anhu qadayahu, face Allah madaukin sarki ya kankare masa zunubansa. Kenan kowane irin abu ne ya same ka na cutarwa, ko a bacin rai, ko a jikinka, ko a wani ma wadda in ka ji ya same shi ba za ka ji daɗi ba, kai ma yana zanto maka kafara. Abokinka ne asara, sai ka ji zafin wannan asarar da yayi, to bayan shi da ya samu kafara, kai ma ka sake samun kafara. Duk wani abu da zai motsa ma rai ka ji da ba dan ban so haka ya faru ba, to kafara ne ga zunubanka. An gane? Wannan azunub da manzala yake cewa zai zama maka kafara, malamai sun kaso biyu wajen fahimtar wani irin zunubi ake nufi. Wasu daga cikin malamai suka ce jami'uz zunub, dukkan zunubanka kaf Allah zai madaukin sarki zai kankare maka, da manya da ƙanana.
Allah sarki zai yi kafara su gare ka. Wasu suka ce sagair ake nufi banda kaba'ir. So Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Allah ya ce in dai za ku bar manya-manyan laifuffuka, Allah ya ce to ƙanana ƙananan za mu kankare muku su, sannan mu shigar da ku wani gidan karamci. Kenan manya sai ka istighfari, ƙanana su ne irin wa'annan hadisan za su da kankare maka su. An fahimta? A Imam Nawawi ya yi wata magana da Ibn Hajar ma ya ƙara naƙalto ta, cewa idan Allah maɗaukin sarki ya jarrabe ka da abin da baka so, sai a kankare maka zunubai ƙanana, sai kai alwala, ita ma Allah tana kankare maka zunubai ai. An gane? To sai kuma ya zama babu zunubai ƙananan da za a kankare maka dukka sanadiyan rashin lafiya da kai, bigiwa da kai, ɓacin rai, an kankare maka, yanzu babu ƙanana sai manya. Ya ce muna fata a wajen Allah ya sassauto da manyan su dawo ƙanana. Ai an matsa gaba. Idan an jima kai alwalar sallar isha'i, ita kuma ita kankare wa'annan. Kaga kenan kaman ka iya cewa malaman da suka ce dukkan sashin zunubai Ubangiji ya ɗauka da manya da ƙanana kankare ma, kaman magana tana da waji, tana da fuska. Allah ya sa mun gane. Amma mutumin da shi kuma yana da manya, yana da ƙanana fa, to shi kuma ƙananan ne za ta kankarewa, manyan sai ya tuba ya koma ga Allah. Saboda bawa ana so idan ya yi wa Allah zunubi, ya Allah laifi, a ga tubarsa. Ubangiji na so ya ga bawa ya koma ga Allah. Anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Ku koma ga Allah, ku tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki akan laifuka da kuke yi masa. Sannan wani zaka ga musiba ta same shi amma kuma yayi gajan haƙuri. Wani kuma musiba ta same shi kuma Allah sai ya ƙara mashi wadatar yin haƙuri. Malamai suka ce matsayinsu ba ɗaya ba ne. Musa abin da ake cewa haƙuri ba? Ba ka san akwai haƙurin da babu lada akan shi, haƙurin dole. Misali Semin yake cewa idan mutum ya cutar da kai, sai ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ka rama, sai ka kasa, sai ka ce shikenan na haƙura, a ba lada. Ba lada. Ai inda ka samu dama za ka rama, yanzu rashin dama ne sa ka haƙura, nan babu lada. Amma abin da ake so shine as-sabru inda sadamatil ula. Tun ana maka laifin ka yi haƙuri, nan ne kake samun lada gwaggwaɓa. Kuma kana ma da ikon karama, kana da dama karama, sai ka ƙi kai haƙuri. Wannan shi Allah ya cewa fa sabrun jamil, kyakkyawan haƙuri. In dai kai kyakkyawan haƙuri, to Allah sai ya da maka da martaninsa, sakamakon shi da wuri zai zo maka. To idan mutum yanzu Allah ya jarrabe shi da jinya, sai zama ya dangana ga Allah al-ihtisab, ya mai da dan al'amuran shi ga Allah, ya dangana ga Allah, baya rakin ganin Allah ya daura masa wani abin da shi kaman bai kamata a daura masa ba. Yayi haƙuri, ya mai lamuran shi ga Allah, baya raki, baya shakwan. Shakwa shine kawar da kai daga abin da Allah ya jarrabe ka, na ganin kaman bai dace Allah ya jarrabe ka ba. Ka ta korafi, ni wannan jinyar ya ni kan ban san me nawa Allah ba, to ni a garin ya wannan abin ma ya same ni, ina musulmi, ina wa Allah azumi, ina wa Allah kaza. An gane ai, ka dinga kawar da kanka daga tunanin samun lada, kawai kana tunanin kai kaman bai cancanta a ɗora maka wannan jinyar ba, kaman kai ɗin baka dace a ɗora maka ba. Yanzu wannan duk da haka malamai suka ce saboda Allah ya jarrabe ka da jinyar, Allah madaukin sarki zai kankare maka zunuban. Allah bai karya alƙawari, la yukallifu Allahu al-mi'at. Allah ya ce duk abin da ya same ka na mugunyawa da baka so zai gare maka zunubai. Eh, malamai suka ce zaka samu kafara zunuban. To shi wanda ya haƙuri fa, shi kuma suka ce yana samun lada guda biyu. Karo na farko yana samun riba guda biyu. Riba farko shine bayan an kankare masa zunubai, sannan kuma Allah zai ƙara ɗaga darajarsa. Wanda kai zunuban kawai za a kankare maka, ba za ka samu wannan raf'ud darajat ɗin ba, ɗaguwar darajar ba za ka samu ba. Shi kuma bayan ya samu kafara zunubai zai samu ɗaguwar daraja a wajen ubangijinsa. An gane? Sannan malamai suka ce Akwai abin da ba a so idan Allah ya jarraba ɗan adam mutum ya fiye yi, shine raki. Raki a inda bai dace. Raki shine ka dinga ta maganganu a inda bai kamata ka yi magana ba. Wannan ya zo wajena duba ni ba ni da lafiya, ina fatan zai mun addu'a. To yanzu dan nan na ci mishi, ya ce min ya jiki, sai na ce kai to jiki dai gaskiya ka gan shi nan dai ba sauƙi, a taya mu da addu'a. Nan ba laifi ba ne, daidai ne. Saboda akwai abin da in ya san matakin ciwon nawa, kamar zan ɗan zaburar da shi wajen abin da nake buƙata a wajensa. An gane? Wannan layinsa daban. Sannan suka ce akwai kuma raki da za ka yi ma mai magani. Mai magani yake baka magani, ko likita ne da yake duba ka, sai likita ya zo sai ya ce maka mala ya jikinka? Sai ka ce to likita gaskiya dai abin ƙaruwa ya ma akan na jiya, wannan maganin da aka bani da drip da aka samun gaskiya ya ƙara mun ciwon. Nan ba raki ba ne, saboda aikinsa ne, kuma akwai abin da in ka gaya mar gaskiya zai iya ganewa ya yi. Amma idan ka ce akwai a da sauƙi jiki da sauƙi, ka san haka hakan muka ce ai wai ba za ka taɓa cewa jiki ba sauƙi ba, ba gaskiya ba ne. Kai jiki fa likita ƙaruwa ya akan na jiya. Yanzu idan ka ce mar da sauƙi, sai ya fahimta da sauƙi, kawai shikenan sai ya tsammanin allurar da maka jiya ta yi aiki, sai ya ƙara maka irin ta bayan ta jiya kuma wahala ta baka. Yanzu ka ga zulumatun ba'dhuha fawqa ba'din kenan, matsala kan matsala. To yanzu a nan malamai suka ce ba shakkuwan ba ne, ba raki ba ne, ba ƙorafi ba ne, daidai ne ka faɗa. Sannan malamai suka ce nan abu na uku, akwai inda nan ma za ka iya ka faɗi abin da yake faruwa da kai zahirinsa. Idan wadda ka gaya wa ɗin kana tsammanin zai iya gaya wa wani wadda zai taimaka da magani ko da addu'a, nan ma babu laifi. Malami ne zo wajenka, malamin islamiyya, duba ka, sai ce wallahi yanzu ma islamiyya zan tafi. Sai ka ce masa to ka ga dai halin da jikina yake ciki ko? Wallahi jikin nan kullun ƙaruwa yake, abin ko baya baya yi. Da haka dala idan an je a sa yara ƙananan nan su mana addu'a, Allah maɗaukin sarki ya fi mana laifuffukan mu, sannan Allah sarki ya ba mu lafiya. Addu'ar yara ƙanana tana da tasiri ƙwarai da gaske, kada ka wasa da ita. Yara ƙanana su ba su Allah zunubi ai, ko su ma ba a rubuta musu, da haka su cleans ne insha Allah. To da kaga yanzu a nan ko da shi ba zai maka addu'ar ba, akwai inda zai faɗa a maka addu'a ɗin. Nan malamai suka ce duka babu jaza a wajen, babu raki. An gane? A sannan malamai suka ce akan samu mutane guda biyu sun yi kai da kai wajen jinya, amma ɗaya ya faɗi lada a wajen Allah, ko ɗaya ya faɗi daraja a wajen Allah, ko ɗaya ya faɗi samun kafara a wajen Allah. Tare muka kwanta, yanayin jinya ɗaya muka yi, tare muke zuwa mana allura mu dawo, mu je a mana allura mu dawo, mu je a mana allura mu dawo, kuma tare muka warke muka fara fita aiki. Babu wani abu na zahiri da ka fi da shi, babu abu na zahiri na fika da shi. Malamai suka ce a nan a amalul qulub akwai wanda idan yana jinya zaka samu zuciyar shi tana makale da Ubangiji, kullum nema yake Ubangiji ya kawo masa agaji. Al-ihtisab min Allah, Allah shi dai Allah, zuciyar shi a zahiri ba a gani ba, amma zuciyar shi makale take kam da ubangijinsa. Zuciyarsa ta makale ga Allah, komawarsa ga Allah da kare zuciyar shi ga Ubangiji da tubar shi ga Ubangiji a zuciyar shi ya fi na wannan. Da haka wannan abin da yake samu ya fi na wannan, ko da kwa jinyar su ɗaya. An fahimce ni? Baban Ayman, ka gane? To. Hadisi 507. حدثنا بشير قال حدثنا عبد الله قال حدثنا عبيد الله بن عبد الرحمن بن عبد الله بن موهب قال حدثني عمي عبد الله بن عبد الله بن موهب قال سمعت أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو هريرة Allah ƙara masa yadda yake cewa ma min muslimin, ba za a taɓa samun wani musulmi ba. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sauko daga matakin ma min mu'minin sai dawo ma min muslimin, babu wani ma musulmi kawai yushaku shaukatan, wanda zai taka kaya fi duniya, a dai gidan duniyan nan, yahtasibuha, yayi kwaɗayin samun lada a wajen Allah da wannan ƙayar da ya taka, Illa qussa biha min qadayahu yawmal qiyama. Face ran tashin kiyama Allah madaukin sarki zai zabtare wani sashin zinubansa. A ce ka tuna rana kaza ka taka kaya, eh, to yanzu wannan zinuban da kai na shekara guda, Allah ya ce to gaba ɗaya mun shafe su sai dai wannan kayar. Ka tuna rana kaza sauro ya cije ka, har su cizon sauro kada ka rena, ka fara ce. Kana zaune, ban ce kuma ka cire riga ka samu waje ka zauna ba. Na ji an ce mun na'am ne yayi. Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ka ce an ce duk cizon sauro ka basar kai ta maza yana ta ma dal dal dal, ka ce ai aka ce kafara. Malaria tana zuwa duk da ita ma kuma kafara ce, amma Allah ya ce kada mu jefa kanmu a cikin halaka. An gane? Ka ɗauki dukkan precautive measures, duk wani tsaro ka ɗauka. Idan sauran ya zo har cikin net ɗinka ya same ka ya cije ka, to insha Allah ta'ala kafara zanubi ce. Kada ka yi tsammanin ya ciji banza, a'a, haba kai an kai maka zanubai ai. Dama da rana ka tara lodi, shikenan cikin taimako Allah da daddare kuma sauro ya sauke maka lodi. An gane? Wato akwai ababen da mu mun ɗauka ha Ubangiji ya yi su ne hakan nan kawai. A'a, ba haka ba ne. Shi sauro da muke gaida yake cizon ka, a jikinka akwai abin da yake ɗauka sai ya sa maka wannan cutar malaria ɗin. Abin da yake ja na jikinka shi yake taimakonsa, shi kuma ai mace sauro da ke cizo, namiji baya cizo. Wannan abin da take ɗauka da shi take iya samun daman fertilizing ƙwan da yake cikinta ta haihu. In bata cije ka ba za ta haihu ba. Shi yasa take cizon ka. Bincike yanzu kwanakin baya da Hashim Algali ya kawo wani sabon research da scientists suka yi, sun gano cewa za a iya samun maganin ciwon kansa. Maganin kansa da take ta damun mutane za a iya samu, amma kuma sai dai abin da za a yi maganin ciwon kansan da shi shine poison da idan kunama ta harbe ka take zuba maka, wannan scorpion venom. Wannan poison da idan ta cake ka, idan ta harbe ka, wannan poison da take zuba maka, inda za a samu wani quantity mai yawa a tatsa a tatsa a tatsa a tatsa a dinga maka injection ɗinsa, duk kansa da ke jikinka za ta mutu. To amma kuma kafin a samu 5 mils sai an tara kunamai sun fi 5,000 sannan za a samu tamar da 5 mils. Na za a samu kunama 5,000. Na? Eh, to kuma 5 mils fa tukuna sai a mutum ɗaya ba. A sake tara 5,000 a samu, ko ba so ɗaya za a ma ba. Na? Ana kiwon su ai sosai ma kuwa sosai.
A nan hanyar nan akwai inda in ka je wajen masu bana kowane fashikin kwata ka daga za ka su kawai.
Eh. To kowane abu daga Ubangiji. Yanzu misali da kake ganin cinnaka tana cizon ka, ita cinnaka ba Ubangiji yayi ta kawai ta dinga samun ka tana cizon ka ba ne. Masana suka ce in kaga cinnaka ta cije ka, hanya ka tare mata. Ah. Shukran ɗahir. Wucewa za ta yi sai ta ji abu. Idan baka tashi ba za ta wuce ba, to sai ta dan maka alama cewa tashi za ta wuce. Shine cizon ka tashi sai ta wuce. Kai kuma matsalar ta cije ka kuma ka tashi sai ka shirya. Ko muna ganewa? Yawwa. Ubangiji ya tsara ababai da kake gani, kowane abu da hikimarsa. Kai ma ai kana da fighting mechanisms ɗinka, abubuwan da suke tare ka daga abubuwan da za su cutar da kai, to su ma Ubangiji sai musu ababen da suke kare su. To ranar kiyama duk wata ƙaya da ka taka, ko duk wani abu da ya cije ka, ko duk wani abu da ya soke ka, ko duk wani abu da ya sare ka, ba ka so ya faru da kai, Allah madaukin sarki an tashin kiyama Ubangiji zai kankare maka zunubanka. A ranar ne za ka yi fatan ina ma a ce da kawai sun ta cizon ka, ina ma a ce da ka taka kaya, ina ma a ce da ka yi ta kaza. Kamar a addu'a manzo Allah yake cewa ko in ka roki Allah madaukakin sarki, addu'a ka ba ta faɗuwa haka, tsakanin uku za ka samu ɗaya. Ko dai Allah madaukakin sarki kana addu'a ya baka, dukkan mu wani Ubangiji ya mana. Yanzu ka roki Allah, yanzu Allah ya baka, an shayi. Ko kuma Ubangiji ka roƙe shi ya hana ka yanzu, amma can daga za ga ya baka. Ko kuma ya hana ka duka ma a duniya, sai ka je lahira Allah ya ɗaga darajarka da wannan. Har ma malamai suke cewa bawa zai yi fatan Ina ma a ce da babu addu'ar da Allah ya karɓa, duk an tanadar masa ita a lahira. Irin daraja da girman matsayi da zai samu a lahira. Allah ya sa mun gane. Hadisi 508. Haddathana Umar qala haddathana Abi qala haddathana Amash qala haddathani Abu Sufyan an Jabir qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul. Jabir yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min mu'minin, ba za a taɓa samun wani mumini namiji ba, wala mu'minatin, ko mumina mace ba. Anan akwai wani abu wanda yake tsakanin mutum biyun nan, shi ba namiji ba, shi ba mace ba, shine abin da ake cewa hunsa mushkil. In ga an ce hunsa mushkil, malamai suka ce ba wadda wato mutum ne ake haifansa da al'aura biyu. Idan ɓangaren namiji ne fiye aiki, to yanzu shi namiji ne, ɓangaren macen baya aiki, shi namiji ne. Idan ɓangaren macen ne yake aiki, yayi su mama, yayi su komai, shi mace ne, ɓangaren namijin kenan baya aiki, suna active. Wannan an san matsayinta mace ce, wannan an san matsayinsa namiji ne, ko da kuwa yana da al'auran mace. To wadda kuma duka biyu suna aiki fa, hermaphrodite ana samu, namiji ne at the same time, mace ce kuma at the same time, tana al'ada, tana da mama, kuma yana da al'auran namiji, kuma zai iya yin mani, kuma zai iya haihuwa. Wannan shi ake cewa hunsa mushkil. Shi yanzu wajen gado da duk ahkamu tashri'iyya yana rikitar da malamai. In ka bashi kasan namiji, to kuma fa at the same time mace ne. In ka bashi kasan mace, to kuma at the same time namiji ne. An gane? Wa ya san wata dabba da take da irin wannan rikicewar ya faɗa mu in ji. Ba wasu ne kai na ga zai iya sani. Wata dabba a cikin dabba take da irin wannan classes ta irin wannan rikicewar. Ayu? Shi ma mun namiji ne ko mace ne at the same time? Yawwa. Mene? A'a. Ba tsuntsu bace, babbar dabba ce ma. Ba gane ba? Me ake cewa hyena da Hausa? Dina addaba ba? Addaba kura, hadisin ta yana cikin Sahih Bukhari ai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halattar da cinta. An tambayi Abdullahi dan Abbas, a ce ana cinta, ya ce ƙwarai, daga bakin Annabi ce, daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita malaman shi ne nake kai ka malaman musulunci a karan farko da suka yi rubuce-rubuce, kaman malaman suka rubuta Hayatul Hayawanat, duka su sun tafi akan cewa shekara ɗaya namiji yake, shekara ɗaya mace yake. A shekarar da yake namiji zai barbara ma mace ne sai ta haihu. A shekarar da take mace kuma za mata barbara ta ɗauki ciki ta haihu. A jikin al'aurarta, a inda clitoris ɗinta yake, ta nan ne al'aurarta namiji yake, tana al'aurar mace yake, kuma ta nan take haihuwa ta clitoris. Kura. To amma yanzu bincike kuma na zamani ya tabbatar da cewa akwai differentiation tsakanin mace da namiji. Ita macen dai al'aurarta zaka na ganin kaman jikin al'aurarta kaman akwai al'aurar namiji still. Abin da kake ganin nan shine clitoris ɗinta, shine ta nan take fitsari, tana al'auran tan yake, kuma ta nan take haifuwa. Wannan abin mai kama al'auran namijin ba al'auran namiji ba ne. Su amma malaman da da suka yi rubuce-rubuce sai suka yi tsammanin lokacin da aka ga abin ya sauka kamar tana courtship period, ta yi tsammanin ai yanzu mace ce. An gane ko? Lokacin da kuma abin ya janye, courtship ɗinta ya janye, sai a kamanta kuma namiji, sai a ce shekara ɗaya mace, shekara ɗaya namiji. Ba haka ba ne, ana yi distinction tsakanin mace da namiji, amma it's very difficult, sai ka kula sosai sosai sosai. Kai, fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Ita ce kadai dabbar take haifuwa ta clitoris ɗinta, ta jikin al'aurar inda ake dan wannan abin tsakiya na mata ɗin, ita nan take haifuwa. Haka Allah ya yi ta. Shi yasa masana suka ce a kaso mai yawa na wadda suke haifuwa, a haifuwa ko dai uwar ta mutu ko dai ɗan ya mutu.
A kowane 10 ana samun kusan 8 suna mutuwa, suka yin a duniya ba su da yawa. Ko dai ɗan ya mutu wajen haihuwa saboda open ɗin is very small, ko kuma uwar ta mutu saboda wahala take sha wajen haihuwa. Kuma haka Ubangiji ya so ya ganta, baka isa kai tamfarin ba. Allahu akbar kabiran. To yake cewa to yanzu mun san in mutum namiji ne ko yana al'auran mace mumini ne, ko da mace ce tana al'auran namiji mumina ce. To wanda ya zo ya fada a tsakiya, shi ba namiji shi ba mace ba fa, shi ma in dai muminin ne shari'a ta ɗauke shi, ko namijin ne ko mace ne, shi ma yana ciki. Manzala ya ce wala muslimin, hakan nan ba za a taɓa samun wani musulmi namiji ba, wala muslimatin, ba ta samun wata musulma mace ba, yamridu maradan, wanda zai yi kowane irin ma jinya na kira, kowane irin jinya ka yi. Kada ka tsaya lissafawa ciwon ciki, ciwon haƙori, in dai sunan wannan abin rashin lafiya, sunansa jinya, duk ƙanƙanta saka faɗa wannan hadisin. An gane? Da mura, da kankare, da ciwon haƙori, da ciwon ido, da ciwon kunne, da hawan jini, da koma mai, in dai sunan wannan abin jinya, ko da kai saboda sabo da abin baka ɗauke shi jinya ba, ko da bai hana ka yin komai ba, amma ba haka tsarin halittar ka yake ba, wannan abin ya ɗan taɓa wani abu na system ɗin jikinka, rashin lafiya ne. Manzala ya ce illa qassallahu bihi anhu min khatayahu, face Allah madaukin sarki ya zabtare wani abu na zunubanka a ran tashin kiyama. Allah ya mana gata fa. Babu na 229, babu hal yakunu qawlul maridi inni waja'un shikaya. Shin wai mara lafiya ya ce kai jinyan nan fa ina jinji, ina jinta, ina jinya, ina jinya, shin faɗin haka ya zama raki kenan, ya zan ya kai ƙaran Allah wajen wani ko bai zama ba? Hadisi na 509. حدثنا زكريا قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه قال دخلت أنا وعبد الله بن الزبير. هشام بابن هشام yake cewa sun shiga da shi da Abdullahi ibn Zubair ala Asma, sun shiga wajen Asma. Asma mahaifiyar Abdullahi ibn Zubair ce. Mu gane wani abu, Abdullahi ibn Zubair shigowar da ya nan wajen mamarsa tana jinya, a lokacin akwai abin da ya gaya mata. Lokacin da Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi zai kashe shi ne. Wato abin da ya lokacin ana mulkin Daular Umawiyya, Abdul Malik ibn Marwan ya yi ƙoƙarin ya ga ya kawar da Abdullahi ibn Zubair sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Makka a matsayin shi na gwamna lokacin daula ta koma ƙasar Sham, Syria. To sai da Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi ya taho, mun salawar Hajjaj ai, wanda ake cewa a tarihin khulafa ba taɓa yin mutum da rashin kirki irinsa ba. Da ya taho sai shi Abdul Malik ya haɗa shi da sahabin Annabi Abdullahi dan Umar dan Umar dan Khattab, cewa duk aikace-aikacen aikin hajji ku kula ku koya a hannun Abdullahi dan Umar. To su kuma mutanen da suke garin Makka ƙarƙashin mulkin Abdullahi ibn Zubair ba su yi mubaya'a ma Abdul Malik ibn Marwan ba. Kuna fahimtar labarin nan? Da haka sai shi Abdul Malik yake so ya turo Hajjaj, saboda shi bai da kirki, ya turo shi akan mutanen garin Makka ko dai su masa mubaya'a a dole, ko kuma a fidda su a garin Makka ko a yaƙe su. To sai shi Hajjaj bin Yusuf Saqafi ya zo da tawagan mutane ɗauke da majajjewa. Mun san majajjewa ba? Irin abin da da ake sa a wurga bomb ɗin nan, irin bomb ɗin gargajiya na da ɗin nan. Ya zo suka tsaya a bayan garin Makka. Mutanen garin Makka sun dama akwai ganuwa a lokacin. Sun rufe kansu a cikin garin Makka, ba wanda zai fita ko ba wanda zai shigo musu. To shine suka dinga ɗaukar wannan majiyo suna ta wurgawa. Wasu daga cikin ababen da aka haɗa majiyar da shi ma har ya shigo cikin harami ya rusa ɗaki, ya taɓa wani ɓangare ɗakin Allah. To shine sai yake cewa sai Abdullahi ibn Zubair yake ce musu, yake ce mutanen garin Makka ku yi haƙuri, kwantar da hankalinku, duk wannan abin da za su yi Allah ba zai ba su nasara ba, saboda sun san cewa Allah maɗaukin sarki ya hana A zo a zubar da jini a cikin harami, amma suke wurgu ababen da za su iya zama sanadiyar zubar da jini a cikin harami. Abdullahi ibn Zubair da ya ga dai da gaske suke, kusan wata 5 aka kulle shi a cikin garin Makka, shi bai fita ba, su ba su shigo ba. To sai ya samu mahaifiyarsa Asma, wannan matar da yanzu muke magana akan ta kenan. Ya samu mahaifiyarsa ya ce, ya mama, kin ga fa irin halin da na samu kaina. Mutane da suke tare da ni gaba ɗaya sun tsowarta, wasu sun koma su yi mubaya'a ma Hajjaj, ma Abdulmalik ibn Marwan. Kuma yanzu ba wanda suka rage tare da ni sai 'yan kaɗan a cikinsu. Abin har ya zan ya taɓa iyalaina ma sun raunana, ‘'ya'yana sun raunana. Da haka ƙarfina kamar su yake ƙare. Da yake mahaifiya ce ta ƙwarai, sai ta ce masa, idan har ka san abin da ka gina a lokacin da ka yi mulki, ka yi abu ne na tsakaninka da Allahnka, baka zalunci kowa ba, babu haƙƙin kowanka a kanka. Ya ce wannan hanyar na a zo a kashe ka kana mulki, a zo a kashe kana shugabanci, ta hanya ce da magabatanka masu bi. Haka aka kashe Sayyidina Umar, haka aka kashe Sayyidina Usman, haka aka kashe Sayyidina Ali, Al-Hasan ibn Ali haka aka kashe shi, Al-Husayn ibn Ali duka haka aka kashe su. Kulafa nawa aka kashe? Amma idan kai ma ka san dama kai mai laifi ne, ka zalunci mutane, wannan kuma zaka je ka tarar da abin da ka aikata a gaban Ubangijinka, ni kuma babu abin da zan yi maka a gaban Ubangijinka. Ka ji uwa ta gari. Me take nuna masa? Ya zama shi da Ubangijinsa yayi free. Sai ya ce mata, ya umma, ya ce mata ba a taɓa yin lokacin da a tarihin rayuwata tun da Allah ya halicce ni na musulunta, ba a taɓa yin lokacin da na ga wani abu na duniyan nan ya ɗauke min hankali ba, ba a taɓa yi ba. Kuma da ɗai duniya ba taɓa shiga rayuwata ba. Da ɗai ya ce babu haƙƙin mutum ɗaya a kaina da nake gudun wai idan na je gaban Allah wani haƙƙinsa Allah zai tambaye ni ya zama na shiga da mata ce ba, ya ce ba na tana ko wannan mutum yanzu a raye, ba na tana ko wannan mutumin da zai iya tsaya gaban Allah ya ci mini akan haƙƙinsa, babu. Ta ce in dai har ka tabbatar abin da ka faɗa min gaskiya ne, ka kwantar da hankalinka, me kake jin tsoro? Ya ce kawai abin da bana so shine shi Abdulmalik ya ce a idan an kashe ni, kaina a fille a jikin gangan jikina, a soka jikin mashi a kai masa ƙasar Sham. Wannan wulaƙantar ne kawai bana so. Ta ce kada ka damu dan an kashe ka, ranka yana wajen Ubangiji, gangan jiki ya dama ƙasa ne. Ta ce in dai har ka tabbatar da kana kan gaskiya, abin da kake kai shine daidai a iya fahimtarka tsakaninka da Ubangijinka. Ta ce ka je ka tsaya da iya wanda suke tare da kai, ka tsaya ka yaƙi Hajjaj. Duk abin da kai a wajen Allah lada kake samu, kuma shahada za ka yi. Idan ka san ba haka ba ne, ta ce kada ka sa rayuwar mutum ɗaya wanda zai ba kariya cikin haɗari. Ya ce mama ki min addu'a. Ta ce ba zan gushi ba ina maka addu'a da ranka da kuma babu ranka. Ta ce tun da na haife ka, da ni da mahaifinka tun kana ƙarami, ba mu isa mu ce ga rana ɗaya da yau ka mana abin da ya ɓata mana rai ba har ka kai matakin ka na yau a haife a rayuwar nan, ba a taɓa yi ba. Mahaifiyarka ta ce tun da kai wayo ba ta taɓa sanar da ka ɓata mata rai ba. Babanka ya ce tun da kai wayo bai taɓa sanar da ka ɓata masa rai ba. Ai ruwa ta sha. Ko yanzu a busa ƙaho? Kara busa? Me matsalarka? Ai bin da kawa iyayenka ai bin Allah ne. Mutum ai ba zai bi iyayensa ba face sai ya bi Allah. Bin iyayen ma ai bin Allah ne. Duk wanda yana saba iyayensa to Allah yake sabawa ai. Da haka ya fite je kuma cikin taimakon Allah yayi yaƙi, yayi shahada. Za ka zo a gaya mata yayi shahada. A madadin wata uwar ta yi kuka, da ta masa addu'a, ta yi addu'a, ta yi addu'a. Dama ta roƙi Allah ta ce, ya Allah, idan har za ka ɗauki ran ɗana Abdullahi ibn Zubair, ya Allah ina roƙonka Ubangiji Allah ka karɓe sa a matsayin shahidi. An kawo mata gawarsa kamar yadda kuma aka yi an cire kansa. Biyar da bai ma ta mutu ta koma ga Allah. To shi nan yake cewa ya shigo wajen mamarsa. Kun ga labarin? Qabla qatli Abdullahi, kafin a kashe shi Abdullahi ibn Zubair din, ya shigo wajen mamarsa lokacin an kulle shi a garin Makka ba fita ɗin nan. Bi ashri layalin, da kwana 10, saura kwana 10 a kashe shi. Ya wata kusan 5 a kulle. Wasma'u Waji'a. Lokacin mahaifiyarsa kuma tana cikin jinya, ba ta da lafiya. Faqala laha Abdullahi, Abdullahi sai ya ce mata kaifa tajidinaki? Yace ya mama, yaya kike jin jikinki yanzu? Ya yanayin jikin naki yanzu, ya kike ji? Qalat, tace waji'a waji'a. Tace kai, gaskiya jikin nan fa ina jin sa a jikina. Kenan jiki yana damuna, waji'atun, ina jin jikina sosai wallahi, rashin lafiya tana damuna. Qala inni fil maut. Sai ce mata ya mama, to ni dai yanzu ina kan tafarkin gaskiya ɗaukar layin mutuwa ni ma. Dan lokacin su Hajjaj sun kusa su shigo garin Makka su yaƙe shi. A wani riwayar haka ya zo inni fil maut. A wata riwaya sai ce mata inna fil maut la rahatun. Yace ya mama, yanzu gashi kina cikin jinya, jikin nan kullum ba sauƙi. Ai a cikin mutuwa ma akwai hutu. A cikin mutuwa akwai hutu. Idan kai mumini ne, kai mutumin kirki ne, duk daɗin da kake ji a duniyan nan idan ka mutu wallahi tallahi daɗin da zaka ji sai ya fi na duniyan nan. Manzo Allah ya ce idan asri'u bil janaza, annabi ce ku yi gaggawan sallar gawa in ta mutu, ai sallah ji abin ne ta, fa in taku saliha, manzo Allah ya ce idan ta zama mai alkhairi ta kware ce, fa khairun tuqaddimuna ha ilaihi, manzo Allah ya ce alkhairi kuke kai ta zuwa gare shi. Wa in taku siwa zalik, manzo Allah ya ce idan ya zama sabanin ta kware ce, fa sharrun tad'una an riqabikum, manzo Allah ya ce sharri kuke ajiwa daga wuyayenku. Lokacin da kai sa'an mutuwa, in dai ka je wa Allah a sa'a, ka je a dace, wallahi sai ka kwammace ashe kai zaman ka a duniyar ma fa ashe wahala ake sha, ana tarjima da shinkafa da masara. Alimadu, a kabari mai haɗa ka da masara? Mai haɗa ka da shinkafa a kabari? Babu ai. Kawai fa ƙofar aljanna za a buɗe maka, matan ka ruhul aini, iya kallon ka ga sunan, gidanka na aljanna, kayan alatunka na aljanna, kawai lokaci za a jira yayi kawai ka je ka shiga. Har zaka ce rabbi aqimi sa'a, zaka ce Allah ta da kiyama, Allah zai ce a'a kai kuma yaushe ma ka zo, ba yanzu ba. Akwai da shekarar su biliyan 4 a kabari, su ma haka suke cewa ta da kiyama, ta da kiyama. Zaka matsu ka matsu, mu kuma ga mu nan muna ta fafatawa, muna cewa karman mutu. Kai ka matsa ta da kiyama saboda ka gama naka aikin. Efa.
Ya Sheikh, a rayuwar kabari mutum yana ganin yadda iyalansa suke a nan duniya.
Ibn al-Qayyim ya kawo wannan magana cikin Kitabur Ruh, ya ce amma sanadin tana da rauni. Eh. To shine yake to a wani yake cewa innaka yake cewa inna fil mauti laraha, ya ce ya mama kina ta zina, ai cikin mutuwan ma akwai hutu. In ka ɗauki ruwayan nan ta biyu da na kawo zaka fi gane hadisin. Zan dakar waya farko ma. Qala sai take ci fa qala sai take cewa la'allaka tashtahi mauti, tace Abdullahi ko dai kana kwaɗayin mutuwa ta ne. Kun ji yanzu wani ruwayar ya zama daidai da abin da hadisi yake tafiya akai ba. Yace mama ai cikin mutuwa ma akwai hutu, sai take cewa ko dai kana kwaɗayin mutuwa ta ne. Falidhalika tamannahu, shi yasa kake burin ma na mutu. Fala taf'al, sai tace masa kada kai. Fa wallahi ma ashtahi an amuta hatta ya'ti alayya ahadu tarafaika, tace wallahi ni bana fatan na mutu har sai na ga tsakanin sassa biyu da za su faru da kai, sai na ga ɗaya ya tabbata. Aw tuqtalu aw tuqtala fa tasibaka, tace ko dai ka mutu in dangana in nemi ladana a wajen Allah, Allah ya bani, wa imma an tazfura, ko kuma ka rabauta akan Hajjaju, fa taqarra aini, farin ciki na ya karu. Tsakanin biyu na son ga ɗaya, ai ko babu na uku ai. Ko dai Hajjaji ya nasara akan shi ya kashe shi, ta nemi lada wajen Allah ta samu lada, ko kuma ya kashe Hajjaj ta yi farin ciki. Akwai na uku? Ai ba a bracket a yaƙi, ai kwana bracket. Oh, amma na mutuwan kasko ai. To in aka mutuwan kasko ma ai zai mutum ma ta ihtisab ba. Fa iyyaka, sai ta ce masa a hirɗinka ina ma jan kunne, an ta'urada alayka huddatan, kai ina jama kunne, kar ka yadda a bijiro maka da wata dabara, fala tuwafiqaka, ya zama wannan dabarar, wannan plan, wannan dama da aka baka din, fala tuwafiquka, ya zama bata dace da kai abin da ya dace da kai ba, fataqbaluha, sai ka karɓe wannan damar ta kaskanci da tozarta ɗakin Allah, da tozarta garin Allah, da tozarta garin Makka, da tozarta mabiyanka, Karahatal maut, wai dinjin tsoron mutuwa, kar ka yadda da wannan. A baka wata dama ka karɓe ta wai dan ka rayu. Yace ba ta ce ban yarda da wannan ba, gwanda ka haƙura damar kai ka mutu. Uwa ce fa take faɗin haka fa. Ka tabbatar da wannan uwar imaninta ya kai imani? To mu ɗauki maganar ƙasa. Wa inna ma an ibn Zubair liqtala fa yuhzinuha dhalik. Ibn Zubair, in muka ɗauki maganar farko na asali abin da yake cikin hadisin da yake cewa inni fil maut, ya ce mama ni fa kaina da ke ganin nan ina kan wani layi ne na mutuwa. Sai ka ɗauki wannan magana ta ƙarshe, wa inna ma an ibn Zubair, Ibn Zubair yayi wannan magana cewa mama ina kan layin mutuwa ne liyuqtala, yana so a kashe shi ne, yana gudun cewa ina cikin layin mutuwa ne, ya haka ne dan yana gudun kadan an kashe shi wannan kisan da za a masa ya bakanta mata rai. An gane wannan kuwa? Yawwa, ane bi zali yuqtala fa yuzin hadalik, yana gudun kar a kashe shi kisan da za a masa ya bakanta mata rai, saboda dama ai ya gaya mata cewa fa yana kan layin mutuwa. Duk abin da kake tsammanin shi in ya faru ba zai tayar maka hankali sosai ba. Yanzu misali, matar da ta yi wata 6 tana jinyar mijinta, kuma duk wasu da rukunai da farillai da sunnoni da mustahabban mutuwa duk sun cika akan mijin, in ya mutu za ta yi kuka ba? Amma ai ba kaman a ce lafiya kalau yayi wanka yayi gaye yayi kwalliya ya tafi kasuwa kawai ta ana a matsa a matsa ta ana shigowa da makara ba, ta ce lafiya ba nan ba ne, aka ce mai gidan ne. Wani mutuwa ya fita mata hankali na ƙarshen. Akwai matar da ta bani labari mijinta ya rasu, baiwar Allah, wallahi ban sani ba, muka haɗa ita, sai na ce ta ina mai gidanki, sai ta yi haka, sai na ce mata ya haƙuri, ta ce kadda baka ji ba, na ce wa me ya faru, ta ce ai ya rasu, ai ya rasu kuma, na ce mata wallahi ban ji ba, kaga da kamar irin ba'a nake mata ai. Sai na ce mata jinya yi, ta ce wallahi babu jinya malam, lafiya kalau, muka tashi muka yi abin karya muka karya, wani iko Allah bai taɓa haifuwa ba, ba su taɓa haifuwa ba, gashi Allah ya bashi dukiya, ya suka ci abinci, ya sa kayansa har ya fita sai ya dawo, sai ya ce mata wance me ma, sai ce kai shikenan ma, ya fita ya ƙara dawowa, ina ne kamar mutane mantuwa, ashe dai kawai kaddaran in ya fita ba zai dawo ba ne.
Mijin ya rubu ma aka yi.
Shekuna Dahir, to kaji wani irin shi ma dawowa uku shi ma yayi, ya dawo ya fita, tace mantuwa kai ne, ya ce babu kawai dai wallahi ni ba san me yasa nake dawowa ba, ashe duk plan ne plan ne Ubangiji nake ne na ajalin da yake gaban sa. Yana fita zai tsallaka kwalta, mota ta mishi ɗauka ɗaya, daga bige shin ko motsi bai yi ba. Mai mota ya ɗauka aka je asibiti aka duba ba rai. Kawai tana gida fa tana wanke wanke ko tana girki, tana cewa a matsa a matsa a buɗe ƙofa, nan da gidan ne gidan, ta tana shigowa da abu itace itace, ta ga makara. Ta ce me wannan din? Ba nan ba ne, aka ce mata nan ne. Ai mai gida, ta ce a ba mijina ba ne. Da fitansa da kawo gawan duk bai kai awa ɗaya ba. Ta ce bata yadda ba, ta buɗe fuskar ta tabbatar da mijinta ne, kuma wani ikon Allah jikin shi babu jini ko ɗaya. Yanzu da wannan da mutuwa da dama kana tsammanin ta, wacce ta fitar da hankali? Wadda dama kana tsammanin ta. To shi yasa a nan Ibn Zubair yake cewa inni fil maut, ya ce ya mama ina cikin hanyar mutuwa. Ya faɗa mata dan ta san irin shirin da Hajjaj ya a kansa. In ta samu labarin Hajjaj ya kashe shi, to kada wannan ya bakanta mata rai sosai. Shine wannan riwayar ta farkon. Allah ya sa an gane bambancin su. Hadisi 510. Haddathana Ahmad bin Isa. Yawwa, ya zama daidai kenan.
Ita ce Asma.
Asma mamar mana Zubair ba sosai fa. Ita ce Abdullahi bin Zubair, shaki ummu Abdullahi Aisha ta Asma bint Abubakar Siddiq. حدثنا أحمد بن عيسى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني هشام بن سعد عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري. أبي سعيد الخدري الله قال masa yadda yake cewa annabi dakala ala rasulillah, ya shiga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ma'ukun, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karkarwa saboda tsananin zazzaɓi. Yana karkarwa, yana zazzaɓi. Alaihi qatifatun, akwai wani dan mayafi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rufu da shi, kaman ka ce bargo. Fa wada yadahu alai. Abdullahi bin Zubair abnan Abin Sa'id Khudri sai daura hannunsa akan bargon da manzo Allah ya ruhu da shi. Fa wajada hararataha fawqa alqatifa, sai jiyo zafin jikin manzon Allah ma ta saman mayafin da yake saman jikin manzon Allah. Yudha'afu aba fa qala Abu Sa'id, Abu Sa'id sai ce ma ashadda hummaka, ya ce ya manzon Allah, ma ashadda hummaka, kai zazzaɓin kan nan fa ya manzon Allah, wani irin zazzaɓi ne kai shi tsanani kuwa? Ai ban ta ganin zazzaɓi mai tsanani irin nakan nan ba ya Rasulullah. Qala Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce inna kadhalika, sai ce mazala ya ce ai mu dama haka muke, yashtaddu alaina albala, jarrabawar mu tana tsananta ba irin taku bace, yudhafu lana al-ajr, amma kuma ana ninka mana lada kamar da ake ninka mana jinya, ko kuma iya jinya da kuke da ba a ninka muku iya ladan ku za a baku. In za a baku lada 500 kun yi zazzaɓi, mu zazzaɓin mu times 2 din naku ne, kuma ladan mu times 2. Wasu malamai suka ce yudha'af yashtaddu alaina albala wa yudha'afu lana al-ajr, suka ce ba times 2 ba ne, saboda ya ce ana ninka lada, aka ce an ninka abu bayan shi an yi ninkinsa an ƙara ninkinsa. Wasu malamai aka suka fahimta, amma magana cewa an ninka sau ɗaya shine magana da malamai suka fi jayarwa. Faqala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallam ce ayyun nasi, faqala ya Rasulullah, abi sai ce ya ma'aikin Allah, ayyun nasi ashaddu bala'an, wai a cikin mutane ya manzo Allah su wane ne suka fi tsananin samun jarrabawa? Jarrabawa su tafi tsanani, in jarrabawa ta su tafi tsanani. Qala al-anbiya'u, manzo Allah ya ce yan annabawan Allah. Wahalhalun da annabawan Allah suka sha, in yanzu mu ne irin mu ababin da'awa muka sha, tun yaushe za mu yi murabus? Habba Musa, annabi Nuhu fa shekara 950 yana wa'azi ba musu, mutanen da suka sunta yan kaɗan ne. Falabitha fihim alfa sanati illa 50 aman, shekara 50,000 yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji Ta'if da duwatsu aka manzo Allah jina-jina, kan shi sai da farfashe har haƙorin sa ya fita, jini da kan manzon Allah har sai da cika sawu cikin sa dake kafarsa. Amma da mala'ikan duwatsu ya ce ya Rasulullah, Allah ya turo ni tare ya kuma mala'ikan duwatsu, mala'ika Jibrilu ya ce Allah ya turo ni tare ni a escort ɗina kuma mala'ikan duwatsu. Allah ya ce ka ba da dama a turo zu dutsen da ke bayan garin Makka da dutsen Taif, a murƙushe mutanen Taif da mutanen garin Makka, ya zama kawai an markaɗa su. Manzo Allah sai ya ce a'a, inni la arju, ina fatan Allah sarki a cikin tsatsan su ya fitar da wanda za su yi imani. Yanzu Taif babu arne ko ƙwaya ɗaya. Kaga yin jure manzon Allah? To annabawa jarrabawa su tafi tsanani saboda imanin su ba irin na kowa ba ne. A ƙa'idar Ahlus sunna ma shine imanin annabawa yazidu wala yanqus. Kullum imanin su karuwa yake kawai baya raguwa. Mala'iku fa imani jamid. Mu fa ga magarin mutane fararen hula yazidu wa yanqus, yazidu bi ta'a wa yanqus bil ma'siya. Imanin ka yana raguwa yana karuwa in ka fiye qiyamul laili, karatun Qur'ani, tasbihi, da'a, biyayya, kana zuwa wajen karatu kana jin ayoyin Allah da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi imanin ka yana karuwa. Lokacin da kuma ka dan bushe idanka, ka dan kuma zaman majalisa, ka fara zuwa gidan ball kana kallon ball, ka fara zuwa gidan fim kana kallon fim, ka fara abubuwa na sabon Allah, sai ka ji imanin ka yana raguwa har sai imanin kan ma ya kuɗe gaba ɗaya. Sahabban manzon Allah fa wanda suka fi kowa imani a wannan al'ummar, idan ɗaya ya zo wucewa ya tarar da ɗaya, sai ya ce wani ta'al nujaddidu imanina, wani zo mu zauna mu jaddada imaninmu. Sai a zauna, sai ya karanto masa wasu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda za su ratsa zuciyarsa, kawai sai fashe da kuka. Ya sani a giya na tashi da jallabu, in na gama kuka na ni ma sai in ce to kai ma zauna. Eh mana, kawai suna ta jin imanin su, imanin su kullum yana ta ƙara Ƙaruwa. Da haka to su ma da suke da irin wannan sun ga manzon Allah ido da ido, ya kai gaban lantana mu kuma sai Allah ya rufa asiri. Thumma salihuna, sannan bayin Allah na ƙwarai. Jarabawa su ba ta kai ta annabawa ba. Waqad kana ahaduhum yubtala bil faqri. Manzo Allah ya ce akan samu mutumin da bawan Allah na ƙwarai ne, Allah zai jarrabe shi da talauci. Allah zai jarrabe wani mutumin kirki da talauci hatta ma yajidu illa al-aba'ata, har za kai matakin da kayan shi za su kare kakab ƙararrab, bai da komai sai irin kaman aba ita ce riga mai kaman alkyabba wanda ake ta saman kaya. Eh, ba bin jawa ita abaya tana da gabanta a buɗe yake, ana sa hannu da kai kamar alkyabba take doguwa. Yajibuha fayalbasaha fayalbasuha. Manzo Allah ya ce ita ma ta yayyage amma zai ɗinke ta sai sa ta rufe al'aurarsa, amma da haka yake bautar Allah. Allah ya jarrabe shi dan Allah ya san zai iya jura wannan jarrabawa, sai aka ɗora mishi haka. Wanda kuma Allah ya sani in Allah ya sani in ban ba wani kuɗi ba zai arnanci, Allah sai ba shi kuɗin. Allah ya san idan kai kuma aka barka da talauci, imaninka ne ma zai ta ƙaruwa, kai kuma sai amma bai wa talauci. Kai kuma zalika fadlullahi alayka ne, falar Allah ce wannan akan ka na talaucin. Eh, sai ga talaka Allah ya bashi talauci ya ci jarrabawa ya tafi aljanna. Mai kuɗi Allah ya bashi kuɗi ya ga da cin jarrabawan ya tafi wuta. Shi yasa manzo Allah ya ce na ga masu kuɗi da yawa a wuta. Aljanna fa ya ce na ga talakawa da yawa.
Masu zagin talauci su ce Allah ya tsine wa talauci.
Ha, ba kyau, ba kyau, ba kyau. Jarrabawar Ubangiji ce. Wa yabtala bil qummal, aka samu mutumin da Allah zai jarrabe shi da kwarkwata. Mumini mutumin kirki yana zaune kaji yana susa, yana tarankwashin kansa kwakwas kwakwas, kiyas kiyas, kwarkwata ta ko ina. Hatta ya qatalu, hatta ya qatuluhu. Wannan kwarkwatar za ta dame shi har sai sanadiyar mutuwarsa. Wala ahaduhum kana ashadda farahan bil bala'i min ahadikum bil ata'i. Manzo Allah ya ce amma hakan ɗayansu yana farin ciki da jarrabawar da Allah Maɗaukakin sarki ya masa akan ku farin cikin da kuke da yalwar da Allah ya baku. Yanzu da Allah ya baka dukiya, ya baka arziki, ya baka yalwa, ba kana farin ciki ba? To shi yaga yana cikin jarrabawa, yana cikin jarrabawa, farin cikin da yake a jarrabawar da Ubangiji ya masa yafi farin cikin da kake kai a dukiyar da Allah ya baka. Shi daɗi ma yake ji, saboda ya san kafara ce ga zunubansa kuma ɗaga daraja ce. Kai kuma yalwa da Allah ya baka jarrabawa ce da miya sanadiyar ta zaka lalace. Allah ya ce innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam yana yin girman kai da jiji da kai na isa idan ya ga ya samu arziki da wadata. Amma duk talakan da yana da girman kai, manzo Allah ya ce dama dan wuta ne. Dan malamai suka ce bai da abin da zai girman kai kuma ya girman kai. Ailun mustakbir, ga talauci ga girman kai. Bai da ko naira amma ya ɗaga kafaɗa sama. Manzo Allah ya ce to shi bai da dalilin yin girman kan amma yake yin girman kan. Da sai mu tashi babu iyadatil magma alaihi insha Allah, babu 230. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.